Assalamu alaikum warahmatullahi, yan uwa da abokan arziki, barkamu da Juma'a. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mu samu albarkacin da yake cikin wannan rana ta Juma'a. Ina mana fatan alkhairi baki ɗaya. A irin wannan rana ne ta Juma'ar da ta gabata, yau tsawon sati ɗaya kenan. Tun daga wannan lokacin nake ta zirga-zirga zuwa gidan prison har zuwa yau Juma'a, wanda insha Allah Rabbi yau ne final abin da zan karasa a gidan prison da na je na fara. Ranar Juma'an da ta wuce ina zaune ana cikin bukukuwan sallah, sai na yi decide, na ce to ya kamata in dafa abincin sallah in je in kai ma 'yan prison, in kai musu ziyara, saboda na san hakan abu ne wanda zai faranta musu rai. To sai na dafa abincin sallah adadi da ɗan yawa. So ku yi haƙuri masu zancen riya, wannan bidiyo ba na yi ba ne don riya, saboda na ga irin taimako da al'umma da dama za su iya badawa ne a gidan yari, wanda rashin sani yakan sa wasu ba su yi ba. Zan na ɗaɗɗaura bidiyoyin mutanen ɗan movement ɗin da muka yi da su, amma kuma gashi na rufe fuskan su saboda privacy ɗinsu. So bayan na je na kai musu abinci muka gaisa, sun ji daɗin gani na fiye da yadda ba na tsammani sosai, musamman mata. Na ga mata a cikin gidan, dole mata ba su da yawa, maza sun yi kamar 10 yawan matan da suke ciki. Je muka gaisa, na ce musu na zo in kawo muku ziyarar sallah ne, in kuma zauna da ku mu ɗan yi hira, mu ɗan yi abubuwa hakan nan na farin ciki. Suka yi ta jin daɗi, sun nuna godiyarsu sosai. So sai bayan na fito daga wajen da na je na bada abinci, na zo na samu shugabannin gidan, na ce to da Allah ina son ɗan ji waɗanda suke da ƙananan laifuffuka wanda bai wuce tara ba ne hakan nan da za a biya musu. Suka ce min ai akwai su sosai ma kuwa. In faɗi daga nawa nake so zuwa nawa, sai su bincika min, saboda hakan ya fi sauƙi. Na zaɓi dai abubuwan da nake so. Na faɗa musu, na fara cewa a fara kawo mutum 10, aka kawo mutum 10, ƙarshe dai a prison ɗin Goron Dutse ƙarshen mutum 25 muka fidda. So bayan haka da suka kawo muka dudduba, za a kira su, mutum ya faɗi laifinsa da kansa da abin da ya da komai da komai da dalilin da ya sa ya zo. So abin da zai baku mamaki a wajen nan shine, wallahi tallahi akwai wani bawan Allah wai akan 5,000 aka ɗaure shi wata 3. 5000 fa, abin da muke ganin, Allah na tuba, astaghfirullah, abin da mutum bai fiye ci abinci da shi rana ɗaya ba, wani ma ba zai ma ishe shi cin abincin ba. Kowa dai da irin abin da yake ci da kuma irin abin da yake da shi. Wani 1,000 ma ishe shi ya rayu da shi a rana ɗaya, amma dai wani 5,000 ɗin bai ishe shi ya ci abinci ba. Amma ya ɗora wani a gidan prison for 3 months. To shine ɗauri da mafi ƙanƙanta da zaki je a gidan yari sai a ce maka an ɗora mutum wata 3, wata 6, wata 8, shekara, shekara kaza. Ya danganta da girman laifinka ko kuma da girman kuɗin da yake kanka. So akwai mai 8,000, akwai mai 10,000, akwai mai 20,000, 40, 50, haka haka har sama. So abin da yasa na kawo muku wannan labarin nan, da ƙanƙanin kuɗi zaka iya ka yanta bawa, saboda cire mutum daga gidan prison kamar ka yanta bawa ne. Saboda wani in ka ji laifinsa zaka tausaya mishi matuƙa. So ban yi wannan abin don riya ba, kamar yadda na faɗa, ba don ku ne ba, don Allah ne, ba kuma ku zan faɗa ban yi don riya ba, amma dai saboda mutanenmu masu baki da kunu, ba dama mutum ya abin alkhairi ya zo ya saka, ya saka ne saboda wani ya yi kishin abun ya kwaikwaye shi, sai ku rinka cewa riya. Irin wannan riya tana da amfani, da Allah a je a gwada. Tana da amfani sosai. Duk wanda ya san cewa zai ce riya ne, dan Allah ya je gwada irin wannan riyar. Ba sai ka fidda mutum ba idan ba za ka iya ba. Dan sai wani abu, omo, sabulu, magi, irin na tambaya irin abubuwan da suke buƙata a cikin gidan nan, ka je ka kai musu. Wallahi tallahi ba ƙaramin farin ciki zaka saka a cikin zuciyarsu ba. A ƙarshen wannan bidiyon na zan dan saka muku dan bidiyo da muka yi da suna minti 1 da wani abu. To a prison ɗin dai Goron Dutse, kamar yadda nake faɗa muku, mun fidda mutum 25. Da na je bayan na dan faɗi tsare-tsaren da zan yi, ina son dan.